Mutane da yawa za ku ga sun fara business ko sun fara wani abu, kawai sai ku ga bayan ɗan lokaci kaɗan sai su discouraging kansu, su ce ba za su yi ba kuma, saboda kila bai girma yadda suke tunani ba, kila bai zama yadda suke tunani ba. Abin da nake so ku gane shine duk abin da za ku yi, sai kun yi haƙuri, sai kun yi shi consistently ba gajiya, sai kun sa mishi effort, kun sa ƙarfin ku, kun gwada kaman kuna yi, ku yi haƙuri, ku ci gaba da to bi iznillahi ta'ala za ku yi reaping reward, za ku ga amfanin shi. In dai kuka yi haƙuri, kuka ci gaba da aiki tukuru akan shi, kuka ci gaba da yin shi, kuka ringa showing up dare ba rana, wai kada shekara 1, shekara 2, shekara 3 ta wuce ku ga cewa kai, wannan abun bai riga ya kai inda ni kai ba. Mutane da yawa yanzu na lura suna son overnight success. There is nothing like overnight success. Duka mutanen da kuka gani out there, kuke ganin kiransu kamar dare ɗaya aka yi su, to wallahi ba haka bane. Ba dare ɗaya bane suka samu abin da suka samu. Sun yi aiki, sun yi aiki behind the scene a inda ba ku gani, an yi kuka, an yi hidima, an saka time, an saka energy, an saka kuɗi kafin a kai inda aka kai. Ku kwantar da hankalinku, ku ta yi, ku ta yi, ku sa zuciya ɗaya, ku yi abin nan har ranar da za ku sha mamaki. In dai kuka ci gaba da yi, ni na gaya muku, ku bashi time, bi iznillahi ta'ala zai wuce fiye da inda kuke tunanin Allah yadda. To, assalamu alaikum. A kullum dai ina tuna mana mu kula da lafiyar kwakwalwarmu, mu nema ilimin emotional intelligence, mu kuma nemi zaman lafiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.